Shi na shekaru dubbai na kasuwancinsu, to ba a haramta ba. Wannan shine beauty na Islam. Ba a zuwa a kore ku akan al'amarinku. A'a, shi yasa muke jan hankalin hukuma su fahimta. Duk ranar da za ka yi al'amari, to ka ringa considering mutanen da kuke tafiya da su. Ba daidai ba ne, kamar a Najeriya a ce za a yi state police. Don me? Domin maturity ɗin bai kai ba. Wawayen mutanen da suke managing affairs ɗin jihohi da yawa, in aka mai da shi a hannunsu, to za su sa bias. In suka sa bias kuma, to an kawo a yi creating unconducive atmosphere. So da haka, maimakon a zauna lafiya, in rigima ta tashi a Benue, ta tashi a Taraba, ta tashi a Kano, ta tashi a me ke da suna Osun, to ina zaman lafiya? To me amfanin yin su? Shine ma'anan public interest. Ubangiji fa shine da sama da ƙasa, shine mai rana mai wata, amma mutanen da suna kasuwancinsu bai soke musu ba. Yace walaysa alaikum junahun an tabtagu fadlan min rabbikum. Babu laifi tunda kuna commercial, kuna transaction, to ba wanda ya hana ku je ku ci gaba da kasuwanci. To kaga in ya zama ubangijin da ya halicci bayi, kamar yadda ake gaya mutane ne, mutanen da aka ba su notice daga nan su matsa can zuwa can, in ka zo ka ƙibi, aka zo aka yi maka hasara, to ka kai ne fa kai contributory negligence. Daga ajiya maka hasara, gara ka kau da kayanka, ko bai fi ba? Amma ka zo ka yi da kanka, ka cutar da kanka, sai ka zo kana Allah ya sato a ta ina ɗan ladi. Eh? Akan me za ka cutar da kanka? An ce wala tulqu bi aydikum ila tahaluka. Kar ku jefa hannunku inda za ku hallaka. An gaya maka, an ce an baka notice. Why can't you abide by the notice? Ko? In mutum yana so ya cuce ka, in ka ba shi dama ba cutar da kai zai yi ba, dama zuciyarsa ɗanye ɗanye ce, ƙyashi da hasada ya dame shi. To in ya zo cutar da kai, ba kai ka jawo ba? Jama'a, don haka mai a kiyaye. An yi ƙarin albashi, so da an wuce.